12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za ji cewa shugaban ƙasa Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 na naira triliyan 47.96 a majalisar dokoki. Gwamna Adeleke zai yafe wa wani matashi da aka yanke hukuncin kisa kan satar kaza a shekarar 2010. Jihar Delta ta wuce jihar Edo wajen samun yawaitar safarar bil'adama. A ƙetare kuwa za ji cewa ƙasar Rasha ta tsare wani mutum ɗan ƙasar Uzbekistan kan kisan wani babban jami'in soji a Moscow. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 16 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 18 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Khadija Nasir. To bari mu fara labaran daga birnin tarayya Abuja, inda nan ba da jimawa ba shugaba Bola Ahmed Tinubu zai je majalisar dokokin ƙasa tare da muƙarrabansa domin gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban taron haɗin gwiwa na majalisar. Majalisar Zartaswa ta tarayya a ranar Litinin ta amince da kiyasin naira triliyan 47.96 na kasafin kuɗin shekarar 2025. Jami'an tsaro dai a halin yanzu suna hana shiga harabar ginin tare da tabbatar da cewa waɗanda ke da alaƙa da kasafin kuɗin da aka gabatar kawai ake bawa izini na shiga. Ana sa ran shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai za su jagoranci zaman na haɗin gwiwa. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya ayyana dokar ta ɓaci a fannin wutar lantarki, inda ya jaddada cewa samar da ingantaccen wutar lantarki domin bunƙasa tattalin arziki a ƙarƙashin shirin gwamnatinsa na Arise za a yi hakan domin tabbatar da ci gaban jihar. Da yake jawabi a jiya a wani taron exco na ministoci da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Uyo, Eno ya bayyana rawar da wutar lantarki ke takawa domin samar da ci gaba a jihar. Ya sanar da shirin gudanar da taron samar da wutar lantarki tsakanin watan Janairu zuwa Maris na shekara mai zuwa domin duba kalubalen da fannin ke fuskanta da kuma ba da shawara da mafita, ciki har da kafa kwamitin samar da wutar lantarki. Gwamnan ya bayyana takaicinsa kan bashin naira biliyan 40 da jihar ke bin kamfanin Akugas mai samar da iskar gas ga kamfanin samar da wutar lantarki na Akwa Ibom. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya sanya baki cikin shari'ar wani Shegun Olowookere wanda aka yanke ma hukuncin kisa ta hanyar rataya kan zargin shi da satar kaza da ƙwayaye a shekarar 2010. Folashade, wadda ta kasance mahaifiyar Shegun, yayin ganawarta da Biola Adebayo wata jaruma, ta yi kirarin cewa jami'an 'yan sanda reshen jihar Osun sun tsare Shegun kan abin da bai aikata ba. Olarewajun, mahaifin Shegun, ya ce wani jami'in ɗan sanda ya buƙaci shi da ya biya naira 30,000 domin fitar da ɗan nashi, sai dai ya samu ya kawo naira 20,000 a sakamakon bashi da ƙarfin samun 30,000. A cewar Folashade, ɗanta wanda ke da shekaru 17 a lokacin da aka tsare shi a yanzu ya shafe sama da shekaru 14 a gidan gyaran hali tun bayan da aka yanke mishi hukunci. Sai dai ta cikin wata sanarwa a ranar Laraba, gwamna Adeleke ya umarci kwamishinan shari'a na jihar da ya gudanar da cikakken bincike akan al'amarin. Wani mutum a jihar Jos, wato wani mutum a birnin Jos na jihar Plateau mai suna Patrick Palm zai shafe watanni 6 a gidan yari a dalilin satar wayoyin hannu guda biyar da 'yan kunne da sarƙoƙi waɗanda suka kai kimanin naira 122,000. Alƙalin wani kotun yankin, wato Shawome Bakos, ya yankewa wanda ake tuhuma hukunci a yau bayan ya amsa laifinsa. Alƙalin kotun yankin Shawome Bokos ya yankewa mai laifin hukunci bayan amsa laifin. Sai dai alƙalin ya bashi zaɓin biyan taron naira 30,000 ko kuma ɗaurin watanni 6 a gidan yari bisa laifin sata, sannan ya buƙaci a biya diyyar naira 62,000. Tun da farko ɗan sanda mai shigar da ƙara Speto Labaran Ahmad ya shaida kotun cewa Mr. Theophilus Pakim shine ya kai ƙarar a ofishin 'yan sanda na reshen Jos a ranar 16 ga watan Nuwamba.
Yayin da wasu ke tsare a gidan yari bisa samun su da laifin sata, a ranar Talata ne gwamnatin jihar Katsina ta baiwa wata mata mai suna Malama Abdulkadir Yan Mama 500,000 bisa dawo da naira 748,320 jihar. Naira dubu wato kuɗin dai na shirin ciyar da makarantun gida ne na gwamnatin tarayya a jihar. Babban daraktan hukumar kula da zuba jari ta jihar Katsina, Dr. Mudassir Nasir, wanda ya gabatar mata da kyautar, ya bayyana cewa ta samu sanarwa mai ɗauke da labarin mai taken biyan dillalan da ke baiwa ɗaliban firamare abinci kyauta. Da yake yaba mata bisa nuna gaskiya, Nasir ya yi kira ga saura da su yi koyi da halin abin da ta nuna. Da yake mayar da martani Abdulkadir, wato da take mayar da martani kenan, ta ce ta san cewa dole ne ta mayar da kuɗin tun da ba nata ba ne. Shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata na ƙasa Benedict Kanyip ya janye daga gudanar da shari'ar da wasu tsaffin ma'aikatan babban bankin ƙasa CBN da aka kora daga aiki suka shigar. Kanyip ya yi hakan ne bayan da ya gano cewa wani lauya cikin tawagar lauyoyin CBN ya kasance sarkinsa. Tsofaffin ma'aikatan babban bankin guda 62 sun shigar da mabambantan ƙararraki akan sallamar su daga bakin aiki a ranar 24 ga watan Mayu, wanda ya saba wa tanade-tanaden sashe na shekarar 2007 na dokar CBN. A lokacin da aka kira karar ta farko, lauya Obafemi a gaba ya ce akwai wata ƙungiyar lauyoyi da za ta wakilci CBN a shari'ar da suka hada da Damian Dodo Anko. Sai dai Kanyip ya ce Dodo sirikinsa ne, don haka bai ji daɗin ci wato ba zai ji daɗin ci gaba da gudanar da shari'ar ba. Ya kuma bayyana cewa za a mayar da shari'a wani alkali domin yanke hukunci. Wasu lauyoyi da ke da hannu a karar da ke kalubalantar tsige shugaban kotun da'ar ma'aikata Ɗanladi Umar sun roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kada ya ɗauki matakin da zai kawo cikas ga shari'ar kotun. Lauyoyin da Mahmud M. Maidoki Esquire ke jagoranta sun gabatar da buƙatar ne a wata wasiƙa da suka aike wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da alƙaliyar alƙalai ta Najeriya Kudirat Kekere Ekun da kuma kakakin majalisar wato wakilai kenan Tajudeen Abbas. Gwamnatin jihar Delta ta bayyana rashin jin daɗinta bayan wani rahoto da baya-bayan nan da ya nuna cewa jihar ta zarce jihar Edo wajen samun ɓullar laifukan safarar mutane mafi yawa a bara. Wannan bayanin ya janyo ɗaukar matakin gaggawa tare da sanya hannu kan dokar hana fataucin bil'adama na jihar Delta domin a shawo kan matsalar. Kwamishinan shari'a na jihar da kuma shugaban kwamitin yaƙi da fataucin bil'adama na jihar ya bayyana shine ya bayyana hakan a yayin wani taron wayar da kan jama'a na kwana ɗaya da aka gudanar a garin Asaba. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12:09 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar Rasha ta ce an tsare wani mutum mai shekaru 29 ɗan ƙasar Uzbekistan a dalilin kashe wani babban janar Igor Kirillov da mataimakinsa a Moscow. Jami'in sojin ƙasar Laftanar Janar Igor Kirillov na kusa da gidajen al'umma ne da sanyin safiyar jiya a lokacin da wata na'urar wani babur ta tashi, wanda ake zargin da ba a bayyana sunansa ba. Hukumar leƙen asirin ƙasar Ukraine ita ce ta ɗauke shi aiki, a cewar hukumomin yaɗa labaran ƙasar. Wata majiya ta shaidawa kafar BBC a jiya cewa hukumar DSS ta ƙasar Ukraine ta riga da ta bayyana cewa ita ce ta kai harin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shin ko kun san cewa gwamnatin tarayya ta hanyar kamfanin sarrafa albarkatun man fetur na Najeriya NNPCL ta karɓo rancen dala biliyan 1 domin tallafawa aikin matatar man Dangote a lokacin da ta fuskanci matsalar kuɗi? To shugaban sashen hulɗa da jama'a na kamfanin NNPC Olufemi Soneye shine ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi a wani taron masu ruwa da tsakiya Abuja. Ya ce shirin ya ƙara jaddada ƙwazon kamfanin na NNPC na samar da haɗin gwiwa a tsakanin hukumomin gwamnati da masu zaman kansu domin samar da ci gaban ƙasa. Dan Wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Brazil Vinicius Junior ya lashe kyautar ɗan wasa mafi ƙwazo na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na shekarar 2024. Dan wasan mai shekaru 24 da ƙungiyarsa suka ƙauracewa bikin bayar da kyautar Ballon d'Or da aka yi a baya-bayan nan sakamakon yadda takwaransa Rodri na Manchester City ya lashe kyautar a birnin Doha na ƙasar Qatar. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin su. An ji cewa shugaban ƙasa Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 na naira triliyan 47.96 a majalisar dokoki. Gwamna Adeleke zai yafe wa wani matashi da aka yanke hukuncin kisa kan satar kaza a shekarar 2010. An ji cewa jihar Delta ta wuce jihar Edo wajen samun yawaitar safarar bil'adama. A ƙetare kuma, ƙasar Rasha ta tsare wani mutumi ɗan ƙasar Uzbekistan kan kisan wani babban jami'in soji a Moscow. Karin maganar mu a yau Laraba cewa yake ziga ce an ce da kare ɗan halak. Ziga ce an ce da kare ɗan halak, karin maganar mu kenan a yau Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na mita 93.1 Arewa Radio, sai Caleb Jacob da ya tattara labaran tsab kamar yadda aka ji su. Aishatu Muhammad mai sanin makamar aiki ta dafa da fassara, Khadija ta Abdullahi Yahya ita ce ta sada ni da ku. Ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM.